عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 10, 10 ko? Haka yake, 10 ga wata? 9 ko? Afwan. A yau muna 9 ga watan Safar, wata na biyu daga cikin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Yawa musulmi, muna ma Allah godiya wanda ya kawo rayuwarmu wannan lokaci, kuma ya kawo mu wannan gari na Lungu, Lungu ko Lungu? Lungu, don iyar da saƙon Allah, don tallata sunnan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, don tallata addinin Musulunci. Ba mu da wani aiki wanda ya fi wannan aiki, talla addini, saboda shi a aikin mafihitan halittun Allah baki ɗaya su ne manzannin Allah. Abinda suka yi a zamansu duniya shine tallata addinin Musulunci. Saboda haka mu ba mu da wani aiki wanda ya kai gare shi balle ya fi shi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon dagewa a kai har lokacin da rayukanmu za su ƙare a kan shi. Tun da radda an ka aiko Annabi sallallahu Alaihi wasallam, cikin wa'azi yake har ranar da ya bar duniya, har yinin ƙarshe da ya bar duniya. Ashe wannan ya nuna mana wa'azi wani babban abu ne, da'awa aiki ne mai muhimmanci. Sai dai ba aiki ne wanda kowa ka iyawa ba. Likulli ila sha'awil ula harakat, walakin azizun fil rijali thabat. Idan aka ce ga aiki mai muhimmanci, karo na farko kowa zai zaburo zuwa gare shi. Shi yasa kuke ganin karatu kowa ya zaburo, amma wa zai zarce da karatun? Yan kaɗan ne ne. Amma karo na farko za ka ga kowa ya tashi makaranta. To duk ayyuka na addini masu muhimmanci za ka ga karo na farko ana ruguwa zuwa gare su, amma kuma ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Wani cin tuwon shi na sha'awa ne, amma za a gane na sha'awa ne in miya ta ƙare, sannan za a gane mai ci na yunwa na buƙata da mai ci na sha'awa. To haka wannan da'awar take. Tafiya in ta yi tafiya, za a gane waɗanda ba suna yi da gaske ba ne. Kuma waɗannan Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wato sai ya sa an yi wannan tankaɗe da raraya don a gane waɗanda kai da gaskiya da waɗanda ba da gaske suke ba. Eh?
Hatta yamiza at-tayyib
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Na'am, shaka. Allah ya ce ma kana Allah liyadharahum ala ma antum alayhi.
ما كان الله ليذر المؤمنين.
Liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
نعم.
Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
نعم.
Afwan, jazakumullahu khairan.
آمين.
Allah ce Allah bai kasance ba liyazara almu'minina yana barin mu'minai ba. Allah bai barin mu'minai ba, ba abin da kai ba ne. Shi sa wannan lamu lamun juhudi. Liyazara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance yana barin mu'minai ba bisa ga abin gada kuke yau a kai na garwayawa da gaskiya da ƙarya, ana cakuɗe a san ba a san mai gaskiya ba, ba a san wanda ba da gaskiya ba, ba a san munafiki ba, ba a san na ƙwarai ba. Allah ya ƙyale ku haka nan cakuɗe har a zo lahira, to Allah ba zai ƙyale ba. Hatta yamizal khabisa min at-tayyib.
نعم.
Sai Allah ya yi tankaɗe da raraya, ya bambanta wanda ba na ƙwarai ba da wanda yake na ƙwarai. Lalle sai an gane muminin ƙwarai. Shi fa Allah dama ya sani, amma ku ne ba ku sani ba. To me ka sa ku sani? Tankaɗe da raraya da Allah yake,
نعم.
jarabawoyi da Allah yake sanyawa, wahaloli da Allah yake sanyawa. Allah yana jarraba muminai, wanda an muminin ƙwarai shi zai doge akan cin jarabawa. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
نعم.
Sannan Allah ya ce wa ma kana Allah li yutli'akum 'ala al-ghaibi.
وما كان الله نعم.
Kuma Allah bai cinka da ku gaibi. Ba ku san abin da a cikin zuciya bai da za ku gane wane kan ba da gaske kai ba, wane da gaske kai. A'a, jarabawan nan ɗaya da tankaɗe da rare nan shi dai za ku gane. In ba da wannan ba ku gane ba. Amma in ana tafiya an ka kawo jarrabawa, to nan za a gane mai yi da gaske da wanda ba da gaske ke yi ba.
Ƙwarai.
Allah bai barin ku bai cin kayar da ku gaibi, za ku yadda za ku gane gaibi. Eh, ma kana Allah li yudli'akum ala ghaibi.
على الغيب.
Kuma Allah bai kasance yana cin kayar da ku gaibi ba, walakin walakin Allah yajtabi min rusulihi ma yasha.
إن الله يجتبي من رسله.
Allah yana zaɓe daga cikin manzanni ne wanda ya so ya aiko, sai ya aiko shi. Don haka babu wani tunani naka cewa wai wa ya kamata a aiko manzo. A Allah shi ya san wanda ya kamata ya aiko manzo, kuma wannan da kun ga ya aiko din shi ya san ya kamata, shi ya daidaita da manzancin, shi yasa sai Allah ya aiko shi.
Ƙwarai.
Kuma da ya aiko shi, me yaka buƙata ga aiko shi? Wai akwai wata hikima ga aiko manzanni ko babu? Wai menene Allah ka buƙata da bai bar kowa yayi wanda ya kaso ba, sai Allah ya aiko manzanni waɗanda ke lurar da mutane ga hanyar da Allah ka so, ga wadda ba ya so? Me a hikima aiko su? Allah bai aiko manzanni ba. Wa ma arsalna min al-mursalin min rasulin illa li yuta'a.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah.
إلا ليطاع
Jama'a, kun ji abin da a hikima a aiko manzo. Ba wai Allah yana aiko manzo don ɗaya tarihi. Allah ya aiko manzo wani, ya aiko annabi Nuhu, ya aiko annabi Hudu, ya aiko annabi Saleh, ga yadda suka yi. Ba don tarihi ba ne kawai ba. A'a, Buƙatar Allah ga aiko manzanni don a bi su. Kai in baka bi manzo ba, to kai gare ka aiko manzo bai da amfani. Aiko muna manzon Allah bai amfani sai in mun bi manzon Allah. Jama'a, kuna fahimta?
Na'am.
In ban mu bi manzon Allah ba, to aiko manzon Allah mu gare mu bai amfani ba. Don haka abinda amfanin aiko manzo shine a bi shi, illa li yuta'a Bi iznillah, sai don a yi mai da'a kuma da izinin Allah, kuma Allah shi ya yi izini cewa a bi shi.
بإذن الله.
Wacce abi manzon Allah? Allah ya ce a bi shi. Ina dalilin Allah ya ce a bi shi? Wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ce kai, wa ma atakumur rasulu fa khudhu, abinda manzon Allah ya ba ku ku riƙa. Yanzu akwai wanda Allah ya ce abi kamar manzon Allah? Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abinda manzon nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba ku, to ku riƙa. Don haka duk abinda Annabi ya zo da shi na addini, to yana buƙata a kama a yaki. Komi na kana so ba ka so ka bi. Wa ma nahakum anhu fantahu, kuma abinda manzo ya hane ku, to ku hannu gare shi. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Duk abinda manzon Allah ya ba ku na addini, to ku karɓa ku yaki ne. Kuma duk abinda manzon Allah ya hana daga gare shi, to ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha Shadidul iqabi, Allah mai tsananin hukuma ne.
شديد العقاب.
Lokacin da ina ɗalibin wannan aya, na ji Malam Siraji yana son ya kyankyasa mana wata aya.
Na'am.
Malam Siraji, wace aya ta?
فآمنوا بالله.
Fa aminu billahi wa rasulihi. Don haka ku yi imani da Allah da manzannin Allah. Ku yi imani da Allah Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzannin Allah gaba ɗaya dukansu.
Da manzon Allah.
Wanda duk aka aiko a lokacinka, wato ka yi imani da shi kuma ka bi. Don haka kuma Qur'ani ya gaggaya mana dalilai manya-manya game da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah yana tabbatar muna akan shirya muke in mun bi Annabi, amma wa in tuti'u
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Jama'a, in kun bi manzon Allah kun shiryu. Ka duk cikin Alqur'ani akwai wanda Allah ya ba wa shaida cewa in an bi shi an shiryu?
Babu. Babu.
In kun bi sarkin ku kun shiryu, Allah ya ce haka?
A'a.
In kun bi limamin ku kun shiryu, Allah ya ce haka? In kun bi iyayen ku kun shiryu, Allah ya ce haka? Amma wa Allah ya ce in an bi shi an shiryu shine manzon Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli. Kuma shi manzo ba abin da an bisa gare shi wanda aka ɗora mai illal balagul mubin, in ba da sako ba yayi aikin shi ko bai ba?
Yayi ƙwarai.
To mu ya rage mu ko namu muri. Manzon Allah dai an aiko shi yayi da sako, kuma Allah ya faɗa mana duk manzannin da Allah ya aiko don a yi musu da'a ya aiko su. Kuma Allah ya faɗa mana in mun bi shi to ko mun shirye. Kuma abin da an bisa ga manzo shine ya da sako kuma ya ida. To wa da saura? Me ya rage? Mu ya rage mu bi ko gan mu bi. Kuma ku sani, wallahi sai Allah ya yi tambaya ranar alkiyama. Ga kai da tun da cewa wai ka saba manzon Allah ka kwashe lafiya ka sha, wallahi ba haka take ba. Wala nas'alanna alladhina ursila.
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Kun ji Allah madaukakin sarki ce wala nas'alanna allazina ursila ilayhi.
Wallahi sai mun tambayi waɗanda an ka aiko mu manzanni. Yanzu ko ga mu sai an tambaye mu game da manzon da aka aiko mana, ya yi da saƙo abin da Allah ya aiko shi ya faɗi ko bai faɗi ba. Ranar alƙiyama za a tambaye mu. To me ya amsa? Kowa ya san annabi ya yi da saƙo. Wannan ƙarar kowa ya sani. In an tambaye mu manzon mu ya ida mana saƙo, za mu ce eh. Mutanen Annabi Musa za a tambaye su, Annabi Musa ya yi da saƙo? Su ce eh. Mutanen Annabi Isa, mutanen kowane annabi, kowane manzo, sai an tambaye mutanen nan da aka aiko shi gare su, shin ya ida musu saƙo? Ai ya sani. Kuma mu da za a tambayi manzannin game da mu waɗanda suka ida saƙo gare mu, mun bi su ko ba mu bi su ba ko mun karyata su? Ai ba don Allah bai sani ba, Allah ya san wanda ya bi, ya san wanda ya karyata.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
In kuntum.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
ذلك.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Wato kun ga a musulunci kowane yana da nashi hurumi, kowane na da nashi matsayi. Kuma gakka hurce mai hurumi bisa ga hurumi shi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya hana a ƙetare iyaka game da shi, a yi guluwi. Don haka komi matsayin shi ake aje shi. La tutruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam, fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Gakku hurce wuri da ni da yabona yadda Kiristoci sun kai ma Annabi Isa, sun ce dan Allah ne, ko kuma Allah na uku, ko kuma shi ne Allah ne. Wannan duk hurce wuri ne ga Annabi Isa, gakku yi ma Annabi Muhammad haka. Ku tsaya da shi ga matsayi ne. Wani ce insha Allahu, insha Allahu wa rasuluhu, ko insha Allahu in shi da. Yace aj'altani lillahi nidda, ni yanzu ka sa ni abokin tarayya Allah, ni tare daidai nake da Allah, balle ka daidaita mu. Gakka ce ma sha Allahu wa shida ko insha Allahu wa rasuluhu. Ka hada mashi'a Allah da ta manzo Allah duka ya gana. Gakka tsallake manzon Allah da matsayin shi. Ka tsaye da manzon Allah matsayin bawan Allah kuma manzon Allah. Shi ko Allah matsayin Allah mahalicci kuma abin bauta shi kadai. Kun ga sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullah. Ku mu'minai ku yi ma Allah da'a. Amma mu'minai Allah ya kira. Duk wanda ba mu'mini ba bai shigo cikin wannan kira ba. Kuma duk wanda an mu'mini duk inda yake a duniya ya shigo cikin wannan kira. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗannan da suka yi imani. Su wane ne? Ba sunan kowa fa an ka faɗa ba, ba mutanen gari kaza an ka faɗa ba, ba mutanen ƙasa kaza an ka faɗa ba, mutanen Makka, mutanen Madina ba, ba mutanen Masar ba, ba mutane a Allah ya kira duk mu'minai inda suke. To wani Allah ka buƙatan mu yi umarni na Allah zai ba da. Ati'ullaha, ku yi ma Allah. Jama'a, kun ji abin da Allah ka buƙata gare mu? Mu yi ma Allah da'a, mu yi ni kenan. Mu yi ma Allah da'a, mu yi ni. Mu bi abin da ya ce cikin littafin shi. Abin da ya ce mu yi, mu yi, wanda ya hane mu kuma mu bari. Ati'ullah. Sannan wa ati'ur rasula, kuma ku yi ma babban manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi mai da'a. Sannan wa ulil amri minkum, da shugabanninku na musulunci. Wajibi ne mu iya bambantawa tsakanin da'ar Allah da da'ar manzon Allah da da'ar shugabannin musulunci, mu iya bambanta su. Na farko, wanda an na farko kan gaba, da'a Allah. Me Allah ya ce? Na biyu, da'an manzon Allah.
To amma da ɗa'a Allah da ta manzon Allah kowace ɗa'a ce mai zaman kanta. In manzo ya ce a yi abu, ba sai ka gani ga Alƙur'ani ba. Duk abin da manzo Allah ya ce, to kamar Allah ya ce ne. Don haka kaga da Allah ya ce ati'ullah, sai Allah ya ce wa ati'ur rasul, sai ya maimaita wannan fi'ilin ati'u, don a nuna shi manzon Allah yana da tashi da'a mai zaman kanta, yana da da'a mutlaka, yana da da'a mustaqilla. Ba sai Qur'ani ya ce ayi abu ba, in manzon Allah ya ce ta an gama. In manzon Allah ya ce, kamar Allah ya ce. Man yuti rasul faqad ata Allah. Wanda duk yayin manzon Allah da, to yayin Allah da. Sai manzon Allah, sai Allah madaukakin sarki ce wa ulil amri minkum, da shugabanninku na musulunci. Ulul amri nan, wai su wane ne ulul amri ya jama'a? Suwa ulul amri? Jagororin al'amari su wane ne? Biyu ne. Akwai al'ulama'u wal umara'u. Wannan shine fassara ta Ahlus sunna tsintsa, suke zartarwa. In malami ya faɗi hukunci, shi shugaba shi ka zartarwa. Sai fa in abin ya game wuri guda, ya zan da shugabanci na addini da shugabanci na zartarwa sun ka game ga mutum guda, kamar yadda sun ka haɗe lokacin Annabi Dawud alaihi salam da lokacin Annabi Sulaiman alaihi salam. Su ne shugabanni, su ne sarakuna, kuma su shugabannin addini, annabawa. To amma irin wanda lokaci namu da yake shugabanci na zartarwa daban, shugabanci na ilimin addini daban, to sai a haɗa su. In an ka ce ulul amri, sai a ce al'ulama wal umara. Mallamai su sun ka san hukuncin, su ko shugabanni suke zartar da hukuncin. To Allah ce wa ulul amri minkum. To su waɗanga ulul amri ya jama'a ba su da tasu da'a mai zaman kanta. Ku dubi larabcin Alkur'ani, sai Allah ya ce wa ulul amri minkum, bai ce wa ati'u ulul amri minkum ba, kamar yadda Allah ya ce wa ati'ur rasula, to bai ce wa ati'u ulul amri minkum ba. Ashe kaga shi ka nuna akwai bambanci kenan. Kenan da'a shugabanni, mallamai ne ko sarakuna na, da'a su ba a yi sai in ta yi daidai da da'a Allah da da'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai in ta biyo bayan da'a Allah da ta manzon Allah suna aka musu da'a. Kenan idan mallamin addini ya ce a yi kaza, kuma abin nan ya saba ma abin da Qur'ani ya ce, ya saba ma abin da manzon Allah ya ce, to nan malamin addini ba za a yi mai da'a, liman ba za a bi shi ba. Haka kuma idan shugaba basarake ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani jagora ya ce a yi abu, kuma abin nan ya saba ma Alƙur'ani, ya saba ma hadisi, nan ba za a bi shi ba. Akwai hadisi da Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fi usrihi wa yusrihi wa manshadihi wa makrahihi ma lam yu'mar bi ma'siyatillah, fa idza umira bi ma'siyatillahi fala sam'a wala ta'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya ce wato wajibi ne akan mutumin da an musulmi, alal mar'il muslimi, akan mutumin da an musulmi, amma musulmi wa annabi ya ce as-sam'u wa ta'a, saurarawa da yin da'a, shugabanninsu su a saurare su kuma a yi musu da'a. Duk wanda an musulmi dole ne ya saurari maganar shugaba, kuma dole ne ya yi ma shugaba da'a. Fi usrihi wa yusrihi, cikin abin da adda wuya gare shi da abin da adda daɗi wanda adda sauƙi. Abin da shugaba ya ce ya yi maka daɗi ko bai ma daɗi ba, yana da wuya gare ka ko yana da sauƙi gare ka, dole duniya ne ka bi shugaba. Wa man shaɗihi wa makarahihi, Da abin da ke sa shi nishaɗi, yana jin shawa, yana jin daɗi ga yi ne, kuma wa makarahihi, da abin da bai so, wanda dole ne zai yi. To amma dai dole ya bi shugaba ne. Sai manzon Allah ya ce to malam yu'mar bi ma'asiyatillah, muddin ba a yi umarni da saba ma Allah ba. Ka ji doka ko? Wajibi ne a saurari shugaba, a yi mai da'a ga duk wanda an musulmi, muddin shugaba ba umarni ya yi da sabon Allah. To idan ya yi umarni da saba ma Allah ba, fa idza umira bi ma'siyatillahi fala sam'a wala ta'a. Amma in aka yi umarni da saba ma Allah, fala sam'a, ba saurare, wala ta'a, kuma babu yin da'a. Wannan ga dukkan ulul amri, in mallami na, in liman na, in shugaba ne, in sarkin gari ne, in hakimi ne, in gwamna ne, in shugaban ƙasa ne, to da ya ba da umarni da abin da ya saba ma Alƙur'ani da hadisi, fala sam'a wala ta'a, fala sam'a wala ta'a, ba saurare ba da'a, gan ma a saurare, balle a yi mai da'a, ko saurare shi ba yi. Nan kuna karantawa cikin littafin Akhdar, Mukhtasarul Akhdar, kuna karantawa mai Akhdar ya kawo hadisin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ai wannan hadisi ne wanda Imran ibn Husayn shi ya rawaito hadisin cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda yake Imam Ahmad ya hitar da shi cikin Musnad nashi, kuma At-Tabarani shi ma ya hitar da shi. To cikin hadisin kun ga sai annabi ya ce la ta'ata, babu da'a, li makhluqin, ga kowane taliki, duk wanda an makhluq ba a yi mai da'a gami fi ma'asiyatil khaliq, ga saba ma mahalicci, saba ma Allah, kowa ba a saurara ma, kowa ba a yi ma da'a. Don haka duk wanda ya ce a yi sabon Allah, ba za a yi ba, ba a saurare ne, ba a yi mai da'a. In shugabanka ko malaminka ya baka umarni da abin da ka san ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, to ba za ka saurare shi ba, ba za ka yi mai da'a. Jama'a, mu kiyaye wannan ka'ida. Ba ko ina aka bin shugabanni ba, ba ko ina ba ne. Bin na gaba bin Allah, amma in na gaba ya bi Allah, sannan bi ne yake bin Allah. Amma in na gaba ya bi manzon Allah, sannan bi ne yake bin Allah. Amma na gaba in ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah, to abin da abin Allah saba mishi, shi abin Allah ba bi ne ba, ba abin kowa a saba ma Allah ko a saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, duk muna buƙatar mu samu shiga aljanna, ko akwai wanda bai buƙata? Duk taron da akwai wanda bai son aljanna? Kwasan kwas ko tarihin aljanna ɗaya kaka ji, ko bayanin aljanna ɗaya kaka ji, ai ka san baka son a ce baka shiga aljanna ba. To akwai wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Magana tana nan cikin Sahih Bukhari. Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata, duk al'umma ta sun shiga aljanna. Mutanen lungu, kuna cikin mutanen al'umma annabi ko ba ku ciki? Duk al'umma annabi kuke ko? Duk al'umma annabi ne. Ko ina muke, duk al'umma annabi. To annabi ya yi bishara cewa duk aljanna za mu shiga. Allah ya muna arzikin shiga aljanna. Kowa aljanna, kowa. Sai manzo Allah ce illa man aba, sai dai wanda bai so, sai dai wanda ya kiya. Kai, ashe akwai mai kin shiga aljanna ko? Don haka sahabbai suna mamakin wannan, sai suka ce qalu ya rasulullahi wa man ya aba, manzo Allah, wa ka kin shiga aljanna ko? Ashe akwai mai kin aljanna? Sai manzo Allah ya ce musu eh, man ata'ani, wanda ya yi min biyayya, da khalal jannata, ya riga ya shiga aljanna. Da ka bi annabi, to kai dan aljanna ne. Tabbas da ka bi annabi ka zama dan aljanna. Muna so mu shiga aljanna, mu bi annabi. Biya annabi shi a ticket ɗin shiga aljanna.
Da ka bi annabi sau da ƙafa, to kai ka samu ticket ɗin shiga aljanna, aljanna tsundum, sai dai in baka zo lahira ba. Da ka zo lahira Allah zai saka aljanna. Wa man asani, amma wanda ya saba min, aka ce ga abin da annabi yake, wallahi shi bai yarda ba. Ka san al'adar ɗan adam, da an kawo abin da ya saba ma ra'ayi ne, shi fa bai yarda ba, ko faɗi ko faɗi bai yarda. In dai ya saba ma ra'ayi ne da buƙatar shi, ko ya saba ma abin da an ka isku kakanni da uwaye a kai. A bar kakanni da uwaye a bi annabi, wani yake ganin ba daidai ba ne. Ya za a cewa a bar kowa a bi annabi, ka bar uwayenka ka bi annabi? To biya annabi ka bar uwayenka shine alkhairi. Inda aka bin uwaye, in abin da suke a kai ya yi daidai da karantarwar manzon Allah, nan ne ake bin uwaye. Amma idan iyaye sun zama a kan saɓanin shari'a, nan ba za a bi su ba. Babanka yana shan giya, kai ma sai ka zama shayin giya. Babanka na zuwa wurin boka, kai ma sai ka tai wurin boka. Babanka na bugun ƙasa, kai ma sai ka yi bugun ƙasa. Babanka don yana shirka, kai ma ka zama mushriki. Babanka na bid'a, ka bi shi a cikin bid'a. A ka bi babanka in ya bi annabi. In babanka ya ƙi annabi, to ka bi shi. Kuma ba a ce ka yi ƙiyayya da baban ba, amma dai ka bi shi cikin wannan bid'a da yake yi. In babanka ya zan ɗan bid'a, gakka bi shi cikin bid'a, amma kuma ba a ce ka yi ƙiyayya da shi ko ka yi faɗa da shi ba. Duk yadda yake, ko mushriki ya zan, gakka yi faɗa da shi, amma ka yi mai yadda Annabi Ibrahim ya baban shi wa'azi, kai ma ka yi baban ka wa'azi. Amma ka ci mutunci, amma yi mai wa'azi mai kyau, ka jawo hankalin shi, ka nuna mai haɗarin abin da ya iya gai. Ba a ce ba yana cikin rena iyaye. In ubanka ya zama akan bata, ka ƙyale shi akan bata, ba girmama shi kai ba, rena shi kai, don kana so ka zo lahira ka shiga aljanna, shiga wuta. Ai ba ka son haka nan ko? To tunda ba ka son haka nan, in ka ga ubanka akan bata, kai ƙoƙarin ka dawo da shi akan gaskiya, ka lura da shi. Shi ko ga ya ce, a yaushe nika zauna ina bin yara? To ɗanka in ya tafi ya samu kuɗi masu yawa, zaka yi danƙa ma, kana cewa kuɗin yaro ne? Ba ruwanka da kuɗin yaro, kana cewa haka nan. To addini ba ɗanka ya gano kuma ka ce ba ruwanka da abin da yara kai. A'a, ka bi ɗanka in ya gane gaskiya, kai ba ka gane ba, to ka bi gaskiyar da ɗanka yake lura da kai. Don haka kowa na lura da wani. Yadda uba ka yi ma wa'azi, kamar yadda Annabi Luqman ya wa ɗanai wa'azi. Uba na wa ɗa wa'azi. Haka kuma yadda ɗa ka yi ma uba wa'azi, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya wa baban shi wa'azi. Don haka wa'azi kowa ana wa, amma ba cin mutunci ba, wa'azi an gace, kuma wa'azi daban, cin mutunci daban. Ka zauna cikin ladabi, cikin girmamawa, kana cewa ya kai baba, abin da ka kai kaza kaza ya saba ma abin da annabi ya ce, cikin mutuntawa. Duk lalle in ka bi hanyar mutuntawa zai saurare ka, kuma zai yarda da abin da kake cewa. Amma ba tsawa ka kai mai ba, ba ainihin kazallama za ka yi mai ba. Kai wallahi baba, kai kai, ana kowa na ganewa kai ba, a'a, ba haka ba ne. In biki alalama, jawo hankalin shi cikin girmamawa, kuma da kyautatawa da kake mishi. Don in ba ka kyautata mishi, ba ka yi mai wa'azi ya karɓa. Amma muddin kana kyautata mishi, kana girmama shi, insha Allah ka gaya mai gaskiya zai yarda da gaskiyan. To haka ƴan uwa musulmi, abin da muke fata gaba ɗaya mu samu shiga aljanna. Kuma matsala aljanna ga wallahi ba a samun ta sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai an bi shi ake shiga aljanna. Wa man lam yuti'hu al-yawma lam yanju fi gadi. Wanda bai bi annabi ba nan duniya, wallahi gobe bai tsira. In kana so ka tsira, to bi annabi. Ga ko mawaƙi da zartacce yake cewa abin da ko ya tsaya ga Annabi Muhammad. Eh? Ya tsaya ga Annabi Muhammad. Wanda duk ya tsaya ga Annabi Muhammad bai kunya duniya bale Bai kunya lahira.
Bai kunya lahira.
To maganar mawaƙi da, amma kuma gaskiya ce. Ko bi annabi bai kunya duniya, bai kunya lahira, bai kunya, inda ka bi manzo Allah. Saboda haka yan uwa musulmi, da yake lokaci ne na sanyi, Kuma malamai sun gabatar da nasihohi, Allah zai saka malaman da alkhairi. Kuma wanga lokaci na da hita wurin wa'azi yake da ɗan wuya, amma Allah ya ba mu ikon daurewa da dagewa da ci gaba da hita wuraren wa'azin nan, komi sanyin da akwai, komi wahala, dan naru jahannama ashaddu harra, wuta jahannama ta fi tsananin zafi in zafi ne. Don haka muna fatar Allah ya sa wannan wa'azozi da malamai suka yi, Allah ya sa su karɓu, kuma Allah ya ba su lada karantarwa. Mutanen gari da kuka tsaya kuka ba da goyon baya kuka saurara, muna roƙon Allah ya sa muku albarka, ya sa mu rayuwarku albarka. Muna roƙon Allah wannan gari na Lungu, Allah ka sa mishi albarka, Allah ka sa mutanen garin albarka, Allah ka shiryar da su baki ɗaya, mazansu da matansu. Allah ka wadatar da waɗanda suke talakawa daga cikinsu, masu arziki Allah ƙara musu arziki, marasa lafiya daga cikinsu Allah ba su lafiya, waɗanda adda lafiya kuma Allah ƙara musu, waɗanda suke cikin matsala Allah ka yi musu sauƙi, mataye waɗanda suke masu cikkuna Allah ya saukar da su lafiya, mazan da ba su da mata Allah ya ba su, matan da ba su da maza Allah ya ba su maza masu albarka. Allah ka albarkantar da mu, ka albarkantar da rayuwarmu, ka albarkantar da dukiyoyinmu baki ɗaya. Insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan wa'azi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Kila tambayoyi ne ko? To.
Akwai tambayoyi, insha Allah za mu ansa wasu daga cikin su da muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Wannan na farko yake cewa, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum.
Yake tambaya zuwa ga malam. Shin ku yan izala me yasa kuke yawan magana akan salatul fati?
Na'am.
Bayan idan an fassara ta da Hausa, ma'anar tana da kyau.
Na'am. To, salatul fatihi ana yin ta ne da sunan addini. Kuma kun san shi addini al'ibadu tauqifiyya. Ita ibada ba abu ce ba sai an ce ka yi. Amma al'adarka da mu'amalarka ta rayuwar duniya ita sake take. Babu abin da Allah yi gare ka sai wanda an ka ce ga kai. Ci kaza, wanda duk ba a ce ka ci ba, gakka ci ba, to halal ne. Irin tufafi duk wanda ba a ce gakka sa ba, to halal ne ka sa. Da komi na mu'amala ka ta rayuwar duniya, antum a'lamu bi umuri duniya ku. Al'amuran duniya ku ko kuka san yadda za ku gudanar da abinku. Kowa ya gudanar da rayuwa ta duniya yadda ya ga dama, muddin bai saba ma doka Allah ba. To amma shi addini shi ba a yi sai an ce yi. Manzon Allah ya ce yi ko Allah ya ce yi, sannan ka zama addini. To kun ga salati, kun san dai salati ibada ta ko? Wa ce ai salati? Ba Allah ce ai salati ba?
إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Na'am. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, da Allah da mala'ikun shi. Kaga ga babban magana ta yi ko? Da Allah da mala'iku ne. Yusalluna ala nabi, suna yi ma annabi salati. Ashe kun ga salati ba karama abu bace ko? Allah da mala'ikun Allah suna yi ma annabi salati. To tunda Allah na yi, kuma mala'ikun Allah yana yi, to mu'minnai fa, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku mu'minnai kuma ku yi ma annabi salati, saboda yabon ya game da na ƙasa da na sama duk ya game. Manzon Allah ya samu yabo sama ya samu ƙasa. Can sama Allah na yi, sannan mala'ikun Allah a sama suna yi, nan cikin ƙasa kuma mutane na yi, aljanu suna yi, waɗanda an mu'minai. Ashe kun ga salati girma gare ta. To duk abin da adda girma haka, ai abu ne wanda bai kamata kai kai da ra'ayinka ba. Lokacin da Allah ya saukar da wagga aya, sahabban manzon Allah sun tambayi annabi. Suka ce, manzon Allah, mun sai da muka yi ma sallama, amma ba mu san ya za mu yi ma salati ba. Sai manzon Allah ya ce kulu kaza, ku ce kaza, ya faɗi salatoci nau'i nau'i na salatoci 10 wani abu. Amma duk cikin salatocin da annabi ya ambata, Ga babba, salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ga wadda take bi mata: Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Haka manzo Allah ya ambace su ɗaya bayan ɗaya. Kaga su sahabbai ba su yadda su tafi su yi salati ba tunda Allah ya ce ai. Sai sun tambaya annabi yaya ake yi. To duk salatocin da annabi ya ce a yi, ita wagga salatul fatihi da ake magana ba ta cikin su. Kun ga manzon Allah ba shi ya karantar da ita ba. Kuma addinin ga manzon Allah gaba ɗaya shi ya zo mana da shi. Hatta da fitsari manzon Allah ya faɗi yadda za ka yi. Bayan gari annabi ya faɗi yadda za ka yi. Ashe tun da salati ibada ta, wa ya kamata ya faɗi yadda za a yi da? Manzon Allah shi ya kamata ya faɗi yadda za a yi ta, kuma ya faɗi. Ya faɗa masu sahabbai ne yadda za su yi salati, kuma cikin salatin da ya faɗa musu babu salatin fati, babu salatin tunjina, ba salatin nariya, ba su cikin salatin da annabi ya koyar. Saboda haka ake cewa salatul fati ko tana da kyau wai ga fassararta. A'a, ba fassarar aka buƙata ba, shin lafazin daga annabi ya fito? Akwai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya ma addu'ar shiga bacci. Cikin addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sai shi ya zo wurin maimaita addu'ar sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta. To da rasulu da nabi wa girma? Rasul. Sai annabi ya ce mai a'a, wa bi nabiyyika allazi arsalta ne. Annabin nan da annabi ya ambata ka ambace shi, zaka ce rasulu. Wa bi nabiyyika allazi arsalta, ba wa bi rasulika allazi arsalta ba. Don haka shi duk abin da annabi ya faɗi lafazi ne, to haka za ka faɗi. In ka zo wurin sallah, yadda annabi ya yi iqama har zuwa kabbar harama, haka za ka yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ka zo ka ce Allahu a'azamu, Allahu a'azam, ba ka yi ba. Don ba Allahu a'azam annabi ya ce ba, Allahu akbar. To ka faɗi lafazin yadda annabi ya faɗi. Don haka shi ana buƙatar addini ka faɗi yadda annabi ya faɗa. To salati ibada ce kamar yadda kun ji Qur'ani ya ambata. Allah na yi, mala'ikun Allah suna yi, muminai kuma an ba su umarni da su yi. Su sahabbai da sun kasan girma annabi, to da aya ta sauka sai suka tambayi annabi ya za mu yi ma salati, kuma annabi ya faɗa musu. Shin yadda annabin nan ya faɗa, kuma Allah ya ce wa ma atakum rasul fakhuduhu wa ma nahakum an fantahu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja wa yusallimu mimma qadaytu wa yusallimu cewa. Amma ga abin da ya tabbata cewa Bakari shi ya ta, in ba Bakari ya ta ba to waye? Ha? Wai ba Bakari yayi ba, sai dai shi Bakari ya yi ta roƙon Allah, Allah ya ba shi salatin da ta kai darajar salatin Annabi Bilal. Sai Allah ya karɓi addu'a ce bayan lokaci mai tsawo, sai aiko mai wannan salati rubuce ga takarda ta annabi.
أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Wa khataman Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad ba aban kowa ba ne cikin mazan. Muhammad bai da ɗa. Ko da Allah ya saukar da wata aya, Ibrahimu ɗan shi shi a ƙarshe ga rasuwa kuma ya rasu. Don haka ana cewa Zaid bin Harisa a ce Zaid bin Muhammad. Allah ya ƙaryata wannan don wannan abin a gusar da shi.
Annabi bai da ɗa namiji. Walakin Rasulallah, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, shi a cika bakon annabawa. To yanzu in an ce ga Bakari an aiko mai salatul fatihi, Jibril ya kawo mai, ya zan manzon Allah ko bai zan ba? Ya ai an karyata wannan aya ko ba karyata ba? To kun gani, don haka wannan salati din wa amma akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha lam takun min ta'lif al-Bakari, walakinahu tawajjaha ila Allah mutatan qawiyya an yamnahu salata ala nabi fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat. فطال طلبه مدة ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة في صحيفة من النور. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملتها وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. Kun san wagga magana inda take? Cikin Jawahirul Ma'ani take, cikin babban littafin yan bid'a take, Jawahirul Ma'ani. Kun san Jawahirul Ma'ani muridi ma ba a bari ya gani. Yanzu lokaci na Allah ya tona, sai an ka fara samun shi kasuwa, wasu na kai, sai a sayo a tona asirin yan bid'a, gashi ƙiri-ƙiri, ba ka cewa ƙarya da don ga littafin. In ka ce ƙarya da, ga littafin. Kuma abin da sun ka ce game da wannan salati, wato ta kai daidai da sarki Alƙur'ani su 6,000. Wanda salatu ma yanzu don rayuwarka kana sauke Ƙur'ani su 6,000, 6,000. Wai sai ka karanci Alƙur'ani ka sauke su 6,000, sannan ka kai ladan wanda ya karanta salatul fati so guda. To ai in ka karanta ba ga shi yasa shehunan suka cewa wai ai ko sallah bai kamata su yi ba, don za su wahal da Allah, Allah bai da abin da zai biya. Duk wanda zikiri da suka yi, su yi kaza, su yi kaza, kuma su za su yi sallah, ina Allah ga abin da zai biya su? Yasa wani shehi in ya kai inda ya kai bai zuwa sallah. Kuma ya kwalamar dan sabon Allah nan su da don dai a rage ma Allah kaya. Eh, yan zina nan, yan shaye-shayen giya da sauransu, da a ɗan tattaɓa dai a rage ma Allah aiki. To don haka ita salatul fatihi ba salatin annabi ba ce. Ba wai ‘yan izala sun ka ce ba salatin annabi ba ce, duk hadisan manzon Allah wanda salatul fatihi babu ta. Saboda haka ko da izala ta zo ta isku cewa an tabbatar da cewa ba ta cikin salatocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kun ji abin da ya sa ba a son salatul fatihi, ba ta annabi ba ce. Kuma duk ahlus sunna bai yin salatul fatihi, kuma bai yarda da yarda ba ta cikin addini. Saboda haka ai ƙoƙari a kiyaye. Ba ku ganin ko aka zo ɗaurin aure ɗan wurin yan bid'a na farko, ai salatin annabi 10, ai salati ƙafa 10 ga annabi. Ana gamawa sai a ce to ayi salatul fatihi. Kaga ba a ce ayi salatu ga annabi, sai a ruya ce ayi salatul fatihi. Kaga su san ba ta annabi ta ba. To kuma abin da suke cewa, wa man lam ya'taqid annaha min alqur'ani lam yusib sawabaha. Wanda duk bai kudurta cikin alqur'ani take ba, ko ya karanta ta bai samun ladarta. To cikin qur'ani take? Wanda ne da cikin alqur'ani? Sun ce kuma sai ka kudurta tana cikin alqur'ani sannan ka samun lada in kai da. Mu ko mun san babu ta cikin alqur'ani. Saboda haka a kiyaye, ba ta cikin addini salatul fati, ba ta ciki. Na'am.
In ko akwai mutum sai ya taho gaba.
Na'am.
Tambayar da nake cewa, shin malam, me ya hukuncin zuwa hubbari ziyarar kabarin shehu
Na'am.
lokacin da za a yi mace aure?
Na'am.
Kuma wajen ziyarar sai a kai da ɗan kuɗi ko kuma tsaba da sauran abubuwa.
Na'am. To ziyara ta kasu gida biyu. Akwai ziyara wadda a ta shari'a, shari'a ta yarda da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-mauta ko tudhakkiru al-akhirah. Na hana ku ziyarar kabora can farkon al'amari, kamin mutane su fahimci aqida, su fahimci tauhidi, sai annabi ya hana ziyara gaba ɗaya. Amma daga baya mutane sun gane addini, Sai ce to da na hana ku ziyarar kabura, amma yanzu ku ziyarce ta saboda tana tunatar da ku lahira ko tana tunatar da ku mutuwa. Makasudinka ga zuwa ziyara ya zan ɗayan abu biyu ko duk abu biyu ɗin. Akwai inda yaka zama ɗaya ɗin, akwai inda yaka zama biyu. Ma'ana idan kabarin musulmi za ka ziyarta, to manufarka ta kasance don ka tuna da mutuwa, shine makasudi. Sannan na biyu, ka yi ma mamacin addu'a. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ka yi mai addu'a. Don shi da a cikin kabari shi an mabukaci ga addu'a. Gakka zo ka nemi wata buƙata wurin kabari. In ka yi mai kabarin addu'a, Allah ya ji kanshi. Sannan sadda ka kai mai addu'a in yana kabarin musulmi. To amma in kabarin wanda ba musulmi na ba, shari'a ta yarda da a ziyarce shi? Eh, ta yarda. Amma makasudin ziyarar shi don ka tuna da mutuwa. Ko kahiri ana zuwa ziyarar kabari ne, amma don me? Don annabi yake don a tuna da mutuwa. Don a tuna da mutuwa. To wannan ziyarar in ka zo ga ka nemi buƙata wajen mai kabari, don in ka nemi buƙata wajen mai kabari ta koma shirka. Ziyara ta koma ziyara shirkiyya, ta shirka. Ba ta zan ziyara masharu'a ba, ba ta zan ta shari'a ba. Sannan in baka nemi buƙatar ka wurin kabari ba ga mai kabarin, kuma ga ka nemi buƙatar ka ga Allah wurin kabarin. Ga Allah ma ga ka nemi buƙatar ka wurin kabari. Don ba a sa kabari mahallin karɓar addu'a ba. Balle ka ɗauki buƙatunka ka ta wurin kabari ka roƙi buƙatar. Ga ka nemi buƙatar ka wurin kabari ga Allah, balle ka nema ga mai kabarin. In kan nema ga mai kabarin ka yi shirka, ka zama mushriki. In ko kan nema ga Allah amma wurin kabarin kai itiqadin ana karɓa addu'a wurin kabarin, ka zama ɗan bid'a. Don haka ziyarar ka ta zama ta sunna. Ba ka nemi wata buƙata, amma shi mamacin shi ne mabukata gare ka, sai ka mai addu'a. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insan inqata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. In mutum ya mutu, to fa aiki ne ya riga ya yanke, an kare. Wanda ya mutu yana koma sallah? Bai komawa. Yana karatu alqur'ani? Bai yi. Addu'a ha? Bai yi. Don haka in kan nemi addu'a gare shi, kayi rashin hankali, don bai iyawa, aiki ne ya riga ya kare. Saboda haka ba a neman addu'a ga mamaci. Sahabban manzon Allah suna tawassuli da manzon Allah yana raye su neme shi addu'a. Wani ya zo, annabi na kan mimbari, ya kai ma annabi ƙara fari, cewa mutane sun ji yunwa, dabbobi suna mutuwa saboda fari. Sai manzon Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a, sai Allah ya saukar da ruwa. Sati ɗaya ana ruwa. Har wani sati wani ya zo ko shi yana roƙon annabi kuma a sassauta ruwa. Annabi ya yi addu'a, sai ruwa sun ka ɗauke daga duk cikin Madina gaba ɗaya. To ashe wannan kaga ya nuna sahabbai suna tawassuli da annabi ta neman addu'a ga annabi. Ba cewa suka yi don albarka annabi ba, cewa Allah don annabi wannan bid'a na. Cewa Allah don annabi bid'a ne. Allah don albarka annabawanka bid'a ne. Amma sahabbai suna tawassuli da annabi ta neman annabi yayi addu'a. Wani makaho ya isko annabi ya ce, ya manzo Allah, ka roƙa min Allah, Allah ya maida min gani na. Annabi ya ce, to in ka so ka yi haƙuri ya yi alkhairi gare ka, amma in ka so yi ma addu'a zan yi maka. Yanna ce annabi ya mai addu'a, annabi ya koya mai abin da zai ce ɗaya ya sallah raka'a biyu, ya yi alwala ya sallah raka'a biyu, ya gwada mai addu'ar da zai yi. Shi kuma annabi ya mai addu'ar, sai idanu ne sun ka buɗe. Lafiya lau. Tawassuli yayi da wa? Da manzon Allah. Ta wace hanya? Ta neman addu'a annabi. Bai zamna gida ne yake Allah don albarka annabi ka buɗe mai ido na ba. A isko annabi yake mai addu'a. Ashe tawassulin da aka yi da annabi sadda yana raye, addu'a ta aka nema gare shi. Lokacin da annabi ya bar duniya, lokacin khalifancin Umar, sai aka samu wani tsananin fari. Sai Umar ya kira Abbas, ammin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka tafi da shi wajen roƙon ruwa. Umar Yace ya Allah, kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina wa fatasqina, muna tawassuli da annabin mu gare ka ya kai Allah, sai ka shayar da mu ruwa. Eh, amma yanzu wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina, yanzu ko ga mu muna tawassuli zuwa gare ka da ammin annabin mu, ya Allah ka shayar da mu ruwa. Da wa sun kai tawassuli? Da Abbas. Lokacin khalifancin Umar duk sahabbai na haɗe, ba da ya musu. Ashe sahabbai sun san bayan annabi ya mutu ba a tawassuli da shi ke. Sadda suka tawassuli da shi, sadda yana raye ne. Ashe inda da albarka annabi suka tawassuli, ashe ko annabi ya mutu kun san dai ya yi Abbas albarka ko? Da albarkan nana, alfarman nanan, darajar nanan, da ba su koma ga Abbas ba. Amma abin da suka nema ga annabi sanda yana raye, tawassulin da suka yi da shi na neman addu'a ne. Yanzu ko annabi ya mutu bai iya addu'a, aiki ne ya ƙare. Saboda haka sai sun koma ga wanda an raye, shine Abbas, don yana da daraja guda biyu: gashi makusancin annabi, anni manzo Allah, sannan na biyu gashi musulmi, daraja biyu gare shi. Don haka suka ga cewa bari su yi tawassuli da shi, sun ka tayi wurin roƙo ruwa da shi, kuma Allah ya saukar da ruwa. Haka kuma Mu'awiya bin Abi Sufyan lokacin da yana khalifa, shi kuma an kai fari, sai ya samu wani daga cikin wani cikin mutane wanda yake shi ma mutumin kirki ne, Yazid bin al-Aswad al-Jurashi, sai ya ce taho kai muna addu'a, Allah ya ba mu ruwa. Aka tafi da shi, ya hau da shi a kan mimbar, ya ce daga hannayen ka ya addu'a. Ya daga hannu na yayi addu'a, shi ma sai Allah ya ba da ruwa. Shi ma Mu'awiya bai ce Allah don albarka annabi ba, a'a, sai ya zaɓi wani mutumin kirki, shine Yazid bin al-Aswad, ya ce zo kai muna addu'a, sai ya tawassuli da shi. Haka nan Bahaku shi ma ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad al-Jurashi, shi ma wajen roƙon ruwa, kuma Allah ya ba da ruwa. Abin da nake so in ce muna, ba a tawassuli da wani mutum wanda ya mutu. Gakka zo ka ce Allah don albarka shehu, ko wurin kabarin shi ko ba wurin kabarin shi ba. Gakka ce Allah don albarka annabi ko don annabi, gakka ce haka nan. Tawassuli kashi uku yake ya jama'a, wanda musulunci yadda da shi. Akwai at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi, sannan akwai at-tawassul bil a'mali salihah, sannan akwai at-tawassul bi du'a'i rajulin salih. Duk waɗanda sun tabbata ga shari'a kun ba mutuwa kansu. To amma ka zo wurin kabarin shehu ka ɗauki garawa ka kai wurin kabarin, wanda ya kai garawa ga kabarin shehu da shi da wanda ya kai ga Lata da Uzza da hukuncin su guda. Kun san dai Lata dai gunki na ko? Wai ashe kabari na zama gunki? Yana zama. Me ka nuna mana haka? Annabi da kai ne ya yi wata addu'a, ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah garkasa kabari na ya zama gunki da ake bauta ma. Ashe in an bauta ma kabarin annabi ya zama wasan ko ya zama gunki? To ana bauta ma kabarin annabi ya zama gunki, kabarin shehu ya zama bai zama gunki ba? Eh, in dai kabarin annabi an ka bauta ma ya zama gunki, ashe ina ce ga kabarin shehu ko Abdullahi ko Muhammadu Bello, su ma ya bauta musu ya zama gunki. In ko ka kai garawa ga kabarin shehu, ka bauta ma kabarin shehu. Ba a kai garawa. Kuma shehun da kai na ya waɗi, ku samu Nurul Albabi na Shehu Usmanu, ya ce kai garawa ga kabari yana daga cikin ayyukan kafirci. Shehu da kai ne ya bara. Don haka in za a yi ma yarinya aure, a ɗauke ta wata tsohuwa ta raka ta wurin kabarin shehu, wai a nemo mata albarka, a dai ɗaya mata albarka. Albarka a koya mata addini, a koya mata karatun Alkur'ani. Wai shi shehu wasa ya samu albarka, ba addini yayi ba. To shi kenan kai sai ka samu albarka addinin da ina ruwanka da addinin da yayi, ba kai kai ba. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Su sun yi nasu sun wuce, kuma ku yi naku mana. Da ka tsaya kana bi da albarka shehu, ya ce da albarka shi ai, kai ka nemi taka mana. Sallar da shehu ya wuce bai ɗauko a baka, ka ce Allah ya shehu ya yi sallah, shehu ya yi azumi, shehu ya yi wa'azi, shehu ya yi karantarwa, shehu ya yi jihada, shi jihadi, shi ke nan duk Allah ya ɗauko albarka shehu da mai baka.
Aikin wani Allah na ba wani shi? Ai babu komi ga mutum sai abin da ya aikata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ahu sawfa yura. Komi bai da in ba abin da yayi ba. Wallahi a Shehu bai zama yayi addini, Allah ya ɗauki albarka Shehu ya baka. Don Allah ba zalimi ba ne. Ka nemi taka mana. Addini ya inda Shehu ba addini ya ba, da sunan shi na kawowa yanzu? Mutane nawa an kai lokacin Shehu, ka san su, ka ji sunan su? Me ya bambanci shi da Shehu? Shehu addini yayi, su ko ba su yi ba, an manta da su kamar ba a yi su ba. Don haka in kana biɗan albarka, to ka yi addini. Hanyar nan da Shehu ya bi, ka bi ta, ka yi addini, ka karantar da addini, sai ka samu albarka wadda ainihin Shehu ya samu. Ba wai ka samu albarkaci Shehu ɗin ba. Kai dai albarkan nan da Allah ya ba Shehu ai tana nan, siton Allah ba karewa ya kai ba. Allah shi adda khaza'inul samawati wal ard, duk albarkar tawatawa adda ita, Allah na ya ɗiba ya ba Shehu. Wani aiki Shehu ya Allah ba shi albarka? Ai addini yayi. Kai ma in kana so ka yi, kai ma sai ka samu albarkar. Saboda haka kuskure ne ka tai kana cewa Allah don albarkar Shehu, Allah don albarkar ɗiyan Shehu da jikoki ne da mata ne da almajirai ne da kabarin shi da wane ne da wane ne. Duk wannan shirme ne, ba ruwan Allah da wannan. Kai in kana son Allah, bi Allah. In kana son albarka, bi Allah. Aikin da Shehu ya, in kana son albarka ka yi shi, ba ka zauna ɗaya kana da neman albarkar shi ba. Don haka sai a kiyaye da wannan. Don haka ana zuwa ziyara, akwai ta sunna, akwai ta bid'a. Sannan tashi daga wani gari ka tafi Sakkwato don ziyara Shehu, shi ko wannan bid'a ne. Me yasa? Annabi ya ce la tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Ba a tahiyya sai zuwa ga masallatai guda uku kawai: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. Su ɗaya aka tahiyya daga wani gari zuwa ga wani don a ziyarce su. Amma ko ina ba a yadda ka tafi don ka ziyarci wani wuri mai albarka ba, in dai ba waɗanda masallatai guda uku ba. Don haka sai a kiyaye da wannan. Ba a zuwa ka tashi daga wani gari ka tafi Sakkwato don ɗaya ka ziyarci kabarin Shehu. In kai wannan bid'a kai. To tun da ziyara sunna da, to garin ku akwai kabari ko babu? To ni kai ka Sakkwato. Ai ba da albarka ka zuwa a ziyarci mamaci ba. A'a, don abin da annabi yake a tuna da mutuwa kuma a yi mamaci addu'a. To yanzu kaboran garin ku ba su yi buƙatar addu'a kusa da Shehu? To ka tai kaboran garin ku kai ziyara, ka yi musu sallama, ka roƙa musu gafara, shikenan. Ka yi musu sallama, ka roƙa musu gafara, shikenan, kaboran garin ku. Kuma ka yi saurin tuna mutuwa in ka tai kaboran garin ku, don cikin kaboran garin ku wani kabari ka san mai shi yayi, kuma ka yi rayuwa tare da shi, kun ci abinci tare, kun yi tahiya tare, kun tahi gona tare, kun tahi kasuwa tare. Ashe yanzu gashi nan cikin kabari, akwai abin da zai sa ka tuna da mutuwa kamar shi? Ai yadda ya zamna cikin kabarin da kai ma lokaci na ta kana cikin kabari wata rana. Don makasudin ziyara kenan ai, ka tuna da mutuwa. Don haka amma in ka tayi hobbare, ai wasu abubuwa ba da an kai na kawace kawace su za su ɗauka hankalinka maimakon ka tuna da mutuwa ne. Yanzu gashi an zo an shishare wuri, an sanya fulawoyi, kabarin da kyau ko gani ne ba kai ba kama ganin kabarin da kyau, don an gine shi kuma an lulluɓe da zane kamar Ka'aba. Yadda an ka lulluɓe Ka'aba, haka an ka lulluɓe kabarin Shehu. Duk kabarin duniya wani ka gari an lulluɓa ma zane in ba kabarin Shehu ba? Ai kabarin sahaba annabi suna nan a Baƙi a Madina. Akwai wani kabari da aka gina balle a lulluɓa mai zane? Yanzu kabarin sahabban manzon Allah ba su yi kabarin Shehu ba? Ba su yi kabarin Shehu ba? Amma kabarin su yana nan a Baki aka tahi. Akwai wanda an kai magina ko takka haka, balle a ce a gina mai kubba, balle a lulluɓe shi da zane? Saboda haka in za ka tafi ziyara, ka yi ta sunna, ga kai ta bid'a, ka yi ta shari'a, ga kai wanda ba ta shari'a ba. Ka zo ka ziyarci kaburan garinku, kuma ka yi musu addu'a, ka roƙa musu gabara, ga ka kai musu garawa. To yanzu garawa da aka kai, an ɗauki gero an kai ga kabarin shi, Shehu shi zai tashi ya ci gero? Shehu zai tashi? Ka kai zane ka aza, Shehu zai ɗaura zanen? Ka kai turare ka aza a kabarin shi, ina zan Shehu da turaren? Ka nan kamar mai bautar gumaka, ka zama mahaukaci.
Don haka wannan babu buƙata gare shi.
Masha Allah, da yake da ya yi a cikin da mu an kenan.
To, insha
Sai kuma wani lokaci Allah ya gare mu sake dawowa da kai, muna fata Allah ta kamar da ya wannan wasila da kai da baki ɗaya.
Amin, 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 amin.
Subhanallahi.